Na daidai kamar yadda shi kan shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, ya gamsu da cewa akwai matsaloli a Najeriya, duk da kuwa bai fito ya ce karara wato gwamnati ta gaza ta fannin tsaro ba.
Matsalar tsaro, akwai batun cin hanci da rashawa kamar yadda ka faɗi a shimfiɗa. Domin in ba don haka ba, shin kuɗaɗe nawa ne aka bada domin a je a so waɗannan?
Akwai matsaloli sosai. Shi dai yana irin ƙoƙari da ya kamata ya yi wanda yake yi ana yi ɗin.
Saboda kana ganin menene gwamnati ke gaza wajen ɗaukar irin wannan matakai, su kuma jami'an tsaro har suke wuce gona da iri, ba sa ɗaukar darasi da irin wannan abubuwa da suke faruwa?
In ana yunkurin a kashe su lokaci guda, to ba za su kasu ba, domin kamar yadda muka ce, suna da sa albarkan waɗansu ƙasashe masu ƙarfi na duniya. To wannan al'amari na su Boko Haram da su masu karɓar kuɗin fansa, in an yadda za mu ci gaba da zama da su, amma aka ɗauki matakan wato sassaƙe su da hana wani tasirin su na a zuwa gani.
Mu ji wani irin ɗan ƙarin haske za ka yi mana game da batun da ya shafi yaƙi da cin hanci da rashawa da ita kanta wannan gwamnatin ta yi a cikin wato shekaru 2n nan.
To, yaƙi da cin hanci da rashawa, za mu ce an zafafa da yadda ake kame da sauransu. To, amma yanayin da ake kamen, ana ganin cewa kawai an bar jaki ne ana dukan taiki.